Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wata kokawar kashi na 12. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ummansu ce ta fara magana hankali tashe ta ce, "Taufik, ka yi hauka ne? Ko dai wani abin kake sha ba mu sani ba, ba ka da hankali ne?" Mama da gabanta ke faɗuwa cike da tsoron kar a maimaita abin da aka yi a cikin family ɗinsu ta ce, "Anti, shiriri ta ce wannan, maganar wasa yake yi." Da sauri ya kalli mahaifiyarsa, tsoro, tashin hankali, kai komai ma ya bayyana a tattare da ita. A hankali ya rarrafa ya ƙarasa kusa da ita ya ɗora kansa a saman cinyarta. Gabansa na faɗuwa ya ce, "Mamanmu, wallahi ba maganar wasa ko shiririta a kan magana ta da Rehab. Mamanmu, ita ɗin burina ce, mafarki na ce. Mamanmu, tun da yarinyar nan ta shiga duniyar fim nake ɗawainiya da ita a zuciyata. Tun abin irin na burgewa ne na kawai yanayinta da kamun kanta a cikin fim ɗin har ya rikiɗe min ya dawo soyayya. Mama, ba irin wahalar da bana sha a kanta. Kin ga a kanta zo gidanmu na tarbi a rari da kai na kawo ta. Mama, don Allah kar wasu ɗabi'u nata su saka ku ƙi aura min ita. Rehab ba ballagaza ba ce, tana fim ne a matsayin sana'a." Jikinta rawa yake yi sosai. Da sauri Malika ta miƙe ta kama hannayen ƙannenta da Zara'u da Lalla da ke kallon su cike da tsoro ta hanyar sama da su, tana jin kamar za ta fashe da matsanancin kuka na halin da yayansu ɗan uwansu yake ciki. Ba yau ba sai da ta faɗa masa cewar wannan kokawar yana shirin yin ta ne a wajen da babu ƙasa, tare da ƙarfin da ya kyashi na nesa ba kusa ba. Ta faɗa masa cewar idan aka buga shi da ƙasa tabbas sai ya ji ciwon da bai taɓa tunanin jinsa a duniya ba. Ta kwatanta masa tabbas garaje ne, ya kiyaye kar ya zamo majinyaci a kan lamarin soyayya, amma sai ya ƙi, yake ƙara saka kansa a wannan duniyar gigitacciya. Haka kuma yau dole ta ɗaɗɗale bakin yarinyar nan. Ba autar mama ba, in me take yau sai ta dake ta, ta koya mata cewar akwai abin da ake iya faɗi, akwai kuma wanda ba a so kana faɗinsa kai tsaye. Jikin mama na rawan nan ta kama kafaɗin Taufik a hankali ta ɗago shi, muryar tana rawa ta ce, "Kar ka ce min ni ma na yi saken nan. Taufik, kar ka ce min za ka maimaita halayya irin na uncle ɗinka marigayi. A ina kake haɗuwa da yarinyar nan? Me kuke yi? Me take koya maka? Ko kake koya mata? Me da me ka iya na ɓatanci ne? Don Allah yarona, ka kula da abin da zai fito daga bakinka. Zuciyata ta yi min rauni da yawa, ban san ko zan iya jurewa ba, ko kuma za ta buga min da ƙarfin bala'i ne. Abin da na sani shi ne, ‘ya'yana ku ne duniyata, haka kuma ban ba ku sangartacciyar tarbiyya ba. Sauraron kiɗa da waƙa kuma, ai ina ta tsawatar maka ko? Ban ma taɓa ganin ka da waƙoƙin batsa a wayoyinka ko a TV ɗin ɗakinka ba. Ban sani ba ko iya kare takunka ne kawai. Ban sani ba ko ni kake ɓoye wani, ko waƙoƙin kana yawan fama da na yarinyar nan ne kaɗai ko har da wasu da ba su dace ba. Shin ƙaramin abu ne zai zame min babba, Taufik?" Da sauri ummansu ta miƙe ta warto hannunsa ta ce, "Ke dakata, tsaya, ba ma wannan maganar ba, ai sakaci kam kin riga kin yi da rayuwar ɗan ƙanina. Allah ya rufa mana asiri ya sa ba ki gama yin sakacin da za ki yi.
Yi ta yin da na sani a duniyarki ba har ƙarshen rayuwarki ba. Ta maida dubanta kan Taufik da gaba ɗaya yake jin duniyar na juya masa kafin ta maida kan Ibrahim Mu'azzam, wanda tun jinginar nan da ya yi bai kuma motsin kirki ba. Kansa a jingine ne, idanuwansa a lumshe, ba za ka iya fahimtar halin da yake ciki ba sam. Ta ɗora da faɗin, baka isa ba Taufik, idan yawo kake da ita in kai ka lalata ta, idan ka jima kana bin duniyar ta, daga yau ka katse ta. Taufik, ba za ka wulaƙanta ma idanun duniya ba da idanuwan ubanka a ƙiyama ba, sannan mu faɗa wa Allah yadda muka yi wa amanar da Allah ya ba mu riƙo sakainar kashi har ka zama ɗan iska ka kuma auro mana 'yar iska ka kawo mana cikin gidanmu ba. Ka ji na rantse maka baka isa ba. Idanuwansa da ke ta tsirarar hawaye ya buɗe ya sauke ta kan fuskarta. Mamakinta ya gama cika shi har ya rasa ta ina zai fara. Muryarsa na rawa ya kama cinyar mamansa ya miƙe tsaye ce, "Umman mu ke ce ke faɗi ki faɗi yanayin riƙonmu a gaban Allah, wani riƙon tukunna ma kike magana. Rage tsayinka a gaban iyayenka Taufik. Yarinya kamilalliya nutsatsiya sanyayyar da cikin sanyayyar kamilalliyar nutsatsi ba tare da ya motsa a inda yake ba. Da sauri ya koma tsugune ya kuma buɗar bakinsa, jikinsa na rawa ya ce, "Ke a ina, a yaushe, a wane dalili za ki kiraye ta da 'yar iska?" Ummanmu ko da hakan take, wace aya ce ta nemo auren 'yar iska idan har da kyakkyawan nufi mu shiryar da ita ne? A cikin littattafan addinin Musulunci ki kawo mana ɗaya da ta faɗi haka ko ta kamanta haka, bayan ko macen da ba musulma ba an lamunce mu aure ta idan har nufinmu za mu musuluntar da ita ne. Ka tausasa kalamanka a gare ta, uwa take a wajenka Taufik. A wannan karan ya faɗa yana ɗago idanuwansa da suka yi wani irin mugun ja suka ƙara duhu, ya sauke masa kakkausan kallon da ya saka gabansa faɗuwa, kansa ko ya sara mishi. Kuka take bilaki haka ma mama tana tafa hannaye ta ce, "Shikenan," mai da magana yake kansa tsaye akan yarinyar. "Shikenan, ni ma ba zan taɓa lamuncewa da auren nan ba Taufik, sai dai idan can gidan fim ɗin za ku je a ɗaura muku sai na yafe masu kai gaba ɗaya." Daga haka ta miƙe ta nufi sama da sauri. Ummansu ta juyo tana kallon sa, duk da ya so ya sanyayar mata da jiki da ya nuna yaushe ma ta san da zaman su a duniyar bayan suna rayuwarsu ba ta damu da su ba, in ba manyan kuɗaɗe take so ba, ba ganinta ake yi ba domin ita ma kuɗin a cikinsa take. Kawai dai na 'ya'yansu ne ya dami na iyalinta ya shanye. Na 'ya'yansu ya dame na iyalinta ya shanye ne, amma shi ne yanzu za ta buɗe bakinta ta faɗa ka kanta tsaye. Hankalinta kwance, sai dai ganin Ibrahim na tsawatarwa ta ce, "Baki ɗayansu 'yan iska ne 'yan fim ɗin, mutanen da kafin a ɗauke su sai an yi lalata da su, mutanen da suke fita tamkar tsirara su ratsa duniya kai tsaye hankalinsu a kwance, mutanen da suke shaye-shaye suka fi ƙarfin iyayensu. A cikin wace mace kaga tana kama da kamilalliya, daga wace za ka ga shafe-shafe ya mayar da ita tamkar kura, tana yage baki, tana turo ƙirji, tana hauka, sai wacce za ka ga dama babu maganar nutsuwa a tattare da ita. Me abin burgewa a nan? Kai wannan ɗin me burge ka? To ba za ka mana 'yar fim cikin gidanmu ba, sai dai ka mutu mu san gawarka aka binne a wannan shashancin banza, shashancin wofin." Tana gama faɗan haka ta juya ta nufi hanyar inda aka sauke ta. Yarinyar ta da take zaune mursisi tana kallon komai ta miƙe da gudu ta bi bayan ta, jikinta har rawa yake. Ta san yanzu zuwa za su yi su bubbuga wa mutane waya su sanar musu, ko ba komai ta samu abin da zai ɗauke mata kewa na irin wulaƙantar da ita da aka yi a gidan nan. Gaba ɗayansu sai rasa ina zai kama. Dama ya san idan tana waje ba dai ta sassauta tsakaninka da iyayenka ba, sai dai ta rikita komai.
Hannayensa ya haɗe ya juyo ya ga yayansa idanuwansa na zubar da hawaye. Ya langabar da kansa domin yayan nasu ba yau ba shi ne baba a gare su. Muryarsa na rawa-rawa ya ƙara duba a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, Nurin Mudan. Hannunsa da ya riƙe yana kallonsa ya saka shi ɗago idanuwan nasa kafin da gaggawa ya durƙusar da dubansa domin ba zai iya jurar kallon ƙwayar idanuwan yayan nasa a yanayi na ɓacin rai ba. A hankali ya ce, kar ka haɗa ni da wanda ba na iya kaucewa idan an haɗa ni da shi Taufik. Taufik ya haɗiyi yawu mai masifar zafi ya ce, ita ɗin ba 'yar iska ba ce, yayana ba ta lalata ni ba, haka ban lalata ta ba. Idan ma wani ya aikata min haka da rayuwarta, na ji na kuma gani. Ido Sharif ya rintse yana mai ci gaba da ambaton sunayen Allah a ƙasan zuciyarsa. Taufik ya ɗora da faɗin, insha Allah za ta daina ni kuma zan samu ladan hakan. Idan ma ba ta da ilimin da za ta wadaci ‘ya'yana da shi, zan saka ta a makarantar Islamiyya na koyar da ita a ɗakina. Kai ne ubanmu, kai ne bangonmu, ka aura min Rehab domin ita ce farin cikina. Ya ƙarashe yana mai haɗe hannayensa waje ɗaya ya dunƙule a karo na biyu, hawayensa na zuba sosai a gurbin idanuwansa har suna sauka a gaban rigarsa. Ya yi masa kallo na kusan minti 2 kafin ya samu da ƙyar ya iya miƙewa tsaye kan ƙafafuwansa sannan ya juya a hankali ya kama hanyar ficewa a falon gaba ɗaya. Da kallo ya bi bayan yayan nasa kafin ya zauna gaba ɗayansa ya jinginar da kansa a jikin kujerar a bayyane furta. Shin ahalina za su yi amfani da gudun faɗa halaka su take dokokin musulunci? Shin da lalube za su yi ƙoƙarin tarwatsa ni ne? Anya kuwa za su iya aikata wannan mummunan aikin ta hanyar kassara ni? Ya ƙara sassauta muryarsa can ƙasa-ƙasa ya furta, gashi ita ma bata bani amanar ta san ita ma ta bani amanar bata san ina yi ba. Bayan na faɗa mata aurenta nake sai bayan har ta bani ƙwarin gwiwar yaƙi da addu'ata da ƙarfina da kuma hawaye. Shin ko dai da gaske ba kya cikin masu son barin mummunan aiki a koma kyakkyawa ta hanyar barin harkar fim ta dawo su raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Haske da kuma ƙarar wayarsa ne suka saka shi kallon wayar da sauri yana son ganin mai neman sa ta waya. Wacce ke yashe can kusa da kujerar mamansa inda ta tashi. A hankali ya miƙa hannunsa ya ɗauko ya koma ya jinginar da jikinsa jiki a sanye ya shiga ya buɗe message da wata baƙuwar namba ya ƙura message ɗin ido kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sai aka rubuta Rehab. Har jikinsa rawa yake a lokacin da yake ƙara duban lambar kafin ya danna mata kira ya kara a kunnensa. A lulluɓe take da ƙaton bargo tana jin sanyi a ɓangaren sosai, gaba ɗaya jikinta ya gama ɗumewa da zafin zazzaɓi. Idanuwanta a rufe suke kam amma tana sauraron mahaifiyarta da ke magana sama-sama ta ce, Nihad ke sai shegen son jiki daga wannan ɗan abin kin wani rabki. Ki miƙe ki kama jikinki maza, maza ba sa son ragwanci fa. Ina dai jin a haka ya shiga baki wanke ba ko? Gabanta ne yake kwanciya wani irin faɗuwa. Lokaci ɗaya ta yaye bargon da ta rufa da shi tana zare idanuwanta. Bakinta ya shiga inda inda hakan ya sa mahaifiyarta miƙewa tana zaro ido ta ce, Nihad dan ubanki ki bani amsa. Wacce za ta hana mun zuwa gidanki a wannan lokacin na ci ubanki? Ruwa kika kama ko me haka? Da sauri ta kashe kiran jikinta na rawa ta ɗora hannayenta saman kanta ta kurma ihu. Tana son miƙewa amma ta kasa domin a gaba ɗaya a kumbure take. Ba ƙaramin casa ta samu a wajen mijin nata ba wanda ya saka take cike da haushin lamarin. Bata san abin ba wani abin daɗi ba ne Kawai wahala ce ta sha jiya. A yanzu sai take jin gaba ɗaya asara ce ta tafka wacce ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Gaba ɗaya sai ta samu kanta da tsanar kanta tare da tsoron zuwan mahaifiyarta don ta san wallahi sai ta zo, in kuwa ta zo Allah ya sa ta iya danne fushinta a gaban dangin mijin nan nata da suka ba ta tsoro a jiya. Don ta kule ƙannen nasa ma ba kanwar lasa ba ne, don dai suna tsoronsa da kuma mahaifiyarsu ne. Maman Nihad kam har jikinta ɓari yake yana ɓacin rai. Ba ta tsaya wata wata ba ta shiga cire rigar da ke jikinta tana wartowa a bayarta don dole ta je ta koya wa yarinyar nan hankali. Ta kula idan ta yi sanya da lamarin Nihad haka za su ƙare a sunan matar mai kuɗi. So take yadda mamansa ke wadaƙa ita ma ta yi shi, so take su murji kuɗi su bar kuɗi inda yake. Wannan kenan. Tafe suke cikin motar, a cikin motar shiru ne ya fi magana yawa. Domin shi idan ba shi ne ya buƙaci wani abun ba, ba sa ƙwaƙƙwaran motsin da zai dame shi. Balle a yau da yake zaune a bayan motar fuskarsa a haɗe yanayinsa ya cakule. Ya umarce su kan su je gidan Yashik, sun tabbata baya buƙatar hayaniyarsu sai dai shirinsu. Shi ya sa a yau ko karatun ƙasa-ƙasa sosai suka saka shi kuma suke tafe cikin nutsuwa. Wata ƙatuwar ƙusa ce suka taka a tayar motar ta baya wacce ta shige sosai har ma ta yi wa tayar illa domin nan da nan sai tayar ta fara shaida kanta. Yanayin tuƙin na kwana-kwana a kan hanya irin gefen titin da ya yi ƙasa. Hankali direban ya samu ya gangara ƙasa wata ƙatuwar bishiya da ya hangi samari biyu zaune da kyakkyawar shiga suna daddanna wayoyinsu, sannan wajen da tsafta sosai suna 'yar hirarsu. Ga dukkan alamu 'yan makaranta ne, ana ɗan hutawa ne. Don haka sai ya tsayar a nan cikin nutsuwa ya wa Sharif bayanin cewar za su canja taya da gaggawa domin ba sa tafiya dama babu kayan gyaran su da komai don gudun irin wannan abin na sharrin ƙarfen nasara. A hankali ya janyo wayarsa ya buɗa ta da niyyar kiran Nihad don ya ji yaya take jin jikinta a yanzu, domin shi kwata-kwata ya manta niyyar da ya na son sanarwa ummansu a kula da ita, duk da ya ba ta dukan kulawar da ta dace, amma bai dace ya bar ta haka ba domin ta wahala sosai. Sai dai wata matsalar tana gaban mata, don haka ya lalubo lambarta a hankali ya danna da niyyar tura mata kira, ya kuma saka hannunsa yana sauke gilas ɗin motar domin daga zaunen da yake ya ji yana sha'awar shaƙar ƙamshin iskar wajen don ko inuwar mai girma ce a sannan tana sakin daddaɗar iska ne. Daidai lokacin da ɗan saurayin ya saka waƙar nan ta su Rehab yana faɗin, "Abokina, yarinyar nan haka take da zazzaƙan murya, baka ji yadda take kashe ni ba Allah kuwa." Kafin abokin nasa ya ba shi amsa an kawo wajen da take faɗin "Kai nake so." Gabansa ne yanke ya faɗin masa domin duk abin ya faru. Sak abin da ya faru irin da irin tsare shin da ta yi da idanuwanta ne ya zo masa a daidai lokacin da ta tsaya a gaban shi tana rera waƙar nan. A hankali ya ɗaga kyakkyawan hannunsa ya kai daidai gaban goshinsa ya shiga ɗan murzawa kafin ya saka haƙorinsa na sama ya ɗan fara daddannawa yana cije leɓensa na ƙasa. Haka kuma ya samu kansa da rintse idanuwansa yana mai mayar da bayansa jikin kujerar nan ta cikin motar ya jingina kafin wata wawuyar ɓoyayyiyar kasalalliyar ajiyar zuciya ta samu ta sauke masa yana sauraron waƙar har zuwa daidai wajen da take faɗin da a ce so zahiri ne ya zo mana baɗini ne abin da nake duba kenan. Haka dai ya dinga sauraron waƙar. A hankali ya samu kansa da buɗe na nauyin idanuwansa ya sauke a kan 'yan samarin kafin a hankali ya fito da ɗaya hannunsa waɗanda dama tun da suka tsaya da motar suka gaishe da direban da bodyguard ɗin amma ba su ga na motar ba. Da sauri mai waƙar Mai waƙar kuwa ya taso ya nufo motar don sun ga ba masu cutarwa ba ne. Asali suna kallon su suna gyaran tayar motarsu ne. A hankali ya kuma duban ɗan saurayin da ƙyar ya iya buɗar bakinsa ya ce, "Ya Rab, me yake faruwa a wannan hali? Yaya Taufik zai samu abin da yake so? Me yake faruwa ne a wannan family ɗin? Yaya Taufika zai samu abin da yake so? Shin Nihad da mamanta za su samu galaba a kan Sharif? Me ke damun Sharif ne? Wannan kokawar da wa za ta kaya? Rihab, menene ƙaddararki? Yaya taki jarabawar take ne? Wane ne zai mallake ki? Duka amsoshin suna cikin labarinmu na gaba. Ku ci gaba da biyo mu domin kasancewa da daɗaɗɗen labaranmu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku sai mun haɗu a gaba. Bisalam, mu kwana lafiya.